Domin abin da hannayenmu suka aikata, domin abin da kuka sabbaban muna na ƙoƙarin janyo fitina, mutum mai kirki ya zo neman ‘ya'yanku mata, ku hana mishi, ku baiwa mutumin banza, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba a baiwa mutumin kirki ba, to fitina za ta kasance a doron ƙasa da fasadi wanda yake mai girma. Akan haka ne yanzu ga 'ya'yan shegu nan babu iyaka. Wallahi akwai wata mata wadda ta samu cikin shege. Mai neman ta yayi nema, yayi nema, yayi nema, da yake mai addini ne aka hana mishi. Daga ƙarshe kishiyarta tana da wata ‘ya, ta ce to idan kana son ‘yata ka zo ka aura. Nawa ne sadaki? Ta ce to tambayi uban, amma ni in za a ɗauki shawara ta sadakinta ba zai wuce ₦2,000 ba. Aka tambayi uban ya tabbatar da haka. Aka ɗaura auren. Ita ko waccan da bata aure shi ba tana nan tana jiran sai mai kuɗi, sai mai babbar mota, sai wanda ke da manya-manyan gidaje, wani babban ma'aikaci. Tana nan tana jira a haka a haka, wannan ya zo wannan ya tafi, kwatsam sai ga ciki ya shiga. Aka ɗauke ta aka bar gari da ita, wanda ya tambaya a ce ai makaranta ta koma. Ta je ta haifi wannan ɗanɗan na shege. Ta dubi ɗan, ta ga cewa ba za ta fa iya ci gaba da riƙon ɗan ba, sannan duk ɓoye-ɓoyen da za a yi ɗan nan girma zai yi, sai kowa ya san uwar shi, kuma sai an tambaya ina uban shi. Sai ta ƙulla da ita da abokaninta cewa abin da ya kamata su kashe wannan yaron. To amma kuma ba ta iya kallo ta kashe shi, tana ji tana gani. Cikin abokanin kuma babu wadda ke iya taimaka mata ta kashe shi, domin in ta kashe shi a ran da duk ta dube ta sai ta tuna da cewa ita ce ta kashe mata ɗa, don haka ba za ta iya ba. Sai aka ce mata ai sai ta sha ƙwaya nau'i kaza, sa'an nan ne za ta iya aikata irin wannan aikin. Aka ba ta ƙwayoyin ta sha, suka ɗauko wata guba suka baiwa yaron suka kwankwaɗa mishi. Yaron nan ya sha zuwa an jima Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rai ne. Aka zo ana ta koke-koke, yaro ya mutu menene, uwa dai na nan na ta kwana. Zuwa kwana biyu Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi wulaƙantar da ita, da ya tashi ƙasƙantar da ita, sai ga wasu irin miyagun ƙuraje suna fitowa ga jikinta. Ta waye gari idan kana tsaye mita 20 tsakaninka da ita, to sai ka jure, domin saboda irin wari da ɗoyin da take yi. Allah ya mayar da ita kamar motsan jaki. Ta dawo tana biɗar don Allah a je a nemi ahalus sunna mai yi. Kun ko ga ahalus sunna ba zai yi ba. Sai yanzu da ta ga haka sa'an nan ta lalace sai a ce a ba ahalus sunna. Waccan tana can gidan mijinta suna zaune da ahalus sunna, Allah ya ba su dukiya mai yawa. Kujerun Makka sai dai ta raba ta ba dangi. Allah ya azurta su ya wadatar da su. Shine fa uwar wannan yarinyar mai ƙurajen mai ɗoyi ta hau faɗa, uban bai son ta ne, bai son ‘ya'yanta, bai kula da su ba. Idan ya ga arziki zai ɗauki ɗanɗan ‘ya'yan kishiya ya kai su su samu, idan ya ga ciya sai ya ɗauki ‘ya'yanta. Alhalin kasancewar rigima aka yi ta yi, aka yi ta faɗace-faɗace, ta hana ‘yarta ta auri ahalus sunna. Wanda fa daga ƙarshe har da takarda aka rubuta cewa a duk lokacin da ta tashi aure to kada a neme ta ga hannun uban, shi ya ɗebe hannu ne cikin lamarinta ga baki ɗaya, a je ga dangin uwarta can su aurar da ita. Yarinyar ta dawo tana ɗoyi, tana yawan zargin uwarta, tana yawan zagin uwarta, Tana yawan aibanta uwarta. Wata rana uwar ta aza ruwa za ta yi kunu, yarinyar nan ta ɗauki ruwan nan ta lema ma uwa. Haka dai al'amarinsu ya kwaɓe ya lalace ga baki ɗaya, garin neman jin daɗin duniya, garin neman better life. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Allah madaukakin sarki ya ce at-takasur, ƙoƙarin tara jin daɗi mai yawa, ƙoƙarin ku aure mazaje masu dukiya, ƙoƙarin ku aure mazaje masu sarautu, masu mulki, alhakum ya shagaltar da ku hatta zurtumul maqabir, har sai kun ziyarci kaburburanku. Kina nan garin neman jin daɗin duniya, jin daɗin kuma ya ƙi samuwa. Ana nan dai an dage sai an samu jin daɗin, jin daɗin ya ƙi samuwa, kwatsam sai mai aukuwa kawai ta auko miki. Kina kwance sai mala'ikin mutuwa ya miki sallama: "Ni ne mala'ikin mutuwa, na zo in ɗauki ranki wanci, kwananki fa sun ƙare, ruwanki sun ƙare, abincinki ya ƙare a duniya." Kwatsam sai ki tsinci kanki ga mala'iku suna fisgar rayuwarki da ƙarfi, wanda babu wani ciwo a duniya, babu wata azaba a duniya wadda ta kai ɗacin azabar mutuwa. Ku duba ku gafa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi ya fi kowa, Allah bai halicci wata halitta wadda ta kai darajar shi ba, kamar yadda Imamu Tirmizi ya zo da shi a littafin shi na Aljami. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da mutuwa ta halarto shi, ya ce a kawo mishi akushi na ruwa. Aka kawo akushin, sai ya tsoma hannun shi, ya ɗeba ruwan, ya taɓo su, sai ya riƙa shafawa ga goshin shi saboda irin tsananin zogin da ke ga ɗiban rai. Annabi na cewa: "Allahumma inni alal mauti, ya Allah ka taimake ni ala gamaratil maut, akan irin ɗacin da ke ga mutuwa." Ya ce gamaratil maut ko kuma sakaratil maut, kamar yadda ya zo a cikin ruwayar. Ya Allah ka taimake ni. Duk da fa Annabi roƙo yake Allah ya taimake shi, ya sassauta mishi game da ɗacin ɗiban rai. To ina ga wadda take sa turare tana fita yawo, wadda take fasikanci tana ɓatar da wasu, alhali ita kanta ta ɓatar da kanta. Ina ga wadda take ƙyamar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana faɗin me zai ci idan na je gidan shi, me zan ci, in ci littafai Bukhari za a soya min in ci, ko Tirmizi ko Abu Dawuda. Wanda wannan babu shakka, ‘yan uwana mata, ba ƙaramin sharri ba ne. Akwai wa'azi mai yawa, wa'azi mai girma ga irin waɗanda suke aikata wannan aikin, wanda na tabbatar da cewa wannan misalin da na bayar, kuna da misalai daban-daban waɗanda ma suka fi shi, irin yadda wasu mataye suka shiga cikin bala'i tun a nan duniya gabanin gobe kiyama. Tun a nan duniya Allah ya fara nuna musu sakamakon abin da suka nema, to ina ga gobe kiyama? Kun san misalai irin waɗannan mataye. Don haka mu ji tsoron Allah, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara kuma halayenmu. Yana daga cikin cutar wadda matayen ke yi ma mazaizai a kowane lokaci shine ƙoƙarin jayayya da su a cikin lamarin gudanar da gida ga baki ɗaya. Wasu daga cikin matayen ma za su je wajen bokaye ko garin neman magunguna a bata ta mallake mijinta, ta riƙa juya shi yadda ta ga dama. Babu shakka duk matar da ta aikata haka, to a gobe kiyama Allah zai riƙa jujjuya ta a cikin wuta. Mala'iku za su riƙa mata azaba kamar yadda suka ga dama yi mata. Za ta haɗu da ƙasƙanci a gobe kiyama. Kuma wallahi yana da wahala ta ƙara da duniya lafiya. Yana da wahala Allah bai wulaƙantar da ita ba.
Abinda aka sani, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, haka Alqur'ani ya faɗi. Mazaje su ne suke tsaye, su ne maga'isa ga mata. Namiji shine shugaba kuma shine limami ga gidan shi. Allah ya bashi wannan girman kuma ya bashi wannan matsayin. Idan kika ce za ki jayayya da shi a ciki, to kina ƙoƙari ne ki yi jayayya da shari'ar Allah. Sa'annan ga kuma barna ma ta zuwa wajen bokaye, wanda babu shakka zuwa wurin bokaye ba ƙaramin laifi ba ne. Zuwa wajen bokaye ba ƙaramar musiba ba ce ga mace. Akwai misalin wata mata wadda a nan cikin Najeriya wannan abin ya faru. Wai abin da ake nema, wane kada ya koma ganin wata mace, kada ya koma ganin sha'awa ko kyawun wata mace a doron ƙasa. Aka je sai an samu kabari na jinjiri, ƙaramin yaro. Idan an samu kabari na jariri, sai a tsaga cikin shi. Idan an tsaga ciki, sai a zuba wasu layu a ciki. Sa'annan sai a sa ga bakin shi wata laya, sai a kulle ta haka ga bakin shi, sa'annan a mayar da shi a turbuɗe shi. Idan aka aikata haka, to shi kenan bai koma ganin wata mace da kima sai ita. La haula wala quwwata illa billah. Wanda ta aikata haka, daga ƙarshe Allah madaukakin sarki ya jarabce ta da hauka. Da kanta take ba da labarin abin da ta yi. Aka koje aka bincika, sai gashi an tarar da kabari na jinjiri. Waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki kan ire-irensu ne yake muna arziki, kan ire-irensu ne yake sauko muna ruwa. Bihim turzaquna wa bihim turhamuna wa bihim tumtaruna. Don su ne Allah Maɗaukakin sarki ke zubo muna da rahama, ya zubo muna da ruwan sama, ya zubo muna da albarka, ya zubo muna da tausayin shi. To irin wannan jinjirin ne aka zo cikin dare aka tsaga cikin shi, aka ɗora laya a ciki. Ita ma kanta akwai wata abinda take so ta jawo hankalin shi, ya bar ganin sha'awar matar shi kwata-kwata, ya kasance yana kallon matar shi kamar baƙin kumarci. Wannan matar ta je wajen boka, aka shirya mata, aka ce mata sai an yanke 'ya'yan jarirai guda uku, sa'annan a nemi tsoho makahu a yanka shi. To idan aka aikata haka, aka ɗibi jini, aka yi wani rubutun layu da shi, aka ɗibi gashin kai na wannan jinjirin da kuma na wannan tsohon, aka game su guri ɗaya, aka zuba wasu turarurruka na aljanu, aka ƙulle a cikin layar. Sa'annan aka ɗauke su, aka yi gina, aka aza jarirai guda biyu, sannan sai a ɗora layar, a ɗora jariri na uku, a rufe, sai a koma gefe ɗaya a gina wani ƙabari, sa'annan a zuba gawar wannan tsofan. Da an yi haka, bai koma ganin ƙimar matashi kwata-kwata har duniya ta tashi. Ita ma garin kama jinjir jariran yaran, a lokacin ne asirinta ya tono. Ko da aka zo, ga jarirai guda biyu, har ta riga ya ta samu. Bugu da ƙari, an samu irin wannan, wasu samari ne a wuraren jihar Bauchi, sun sauko daga cikin irin wannan keke napep, agwagwa da buje ko sun zo, sai aka gansu riƙe da jikka gudan ƙatanya haka. Sai aka ɗauka to fa ana zaton kada ya zan 'yan Boko Haram ne. Aka ce su buɗe jikkar a ga abin da ke ciki, domin ana kallon su baƙin mutane kuma waɗanda ba a yarda da su ba. Aka matsa musu, suka nace ba za su buɗe ba. To nace wasu ta sa mutane suka ce, to lalle ko mu ko ba za mu ƙyale ku ba, ko da ƙarfi ne sai kun buɗe.
Nan suka wurgar da jikka suka ruga, mutane suka bi su aka kamo. Ko da aka buɗe jikkar nan, babu abin da ke ciki face gabbai na mataye. An yanke nonon mace, an yanke ainihin gabanta, an yanke nan, duka ɓangarorin jiki na mataye su ne ke ciki. Sa'annan ko sati ba a yi ba a jihar Legas, wasu mata guda biyu an tsince su, su ma kansu an ciccire wasu ɓangarora na jikinsu, za a je a yi tsafi, duka dai domin a mallake mijin. Ya zan duk yadda ta ga dama da shi tana iya juya shi. Idan ta ce mishi sama ƙasa ce, zai ce lalle haka ne. Idan ta ce mishi kare rago ne, zai ce lalle haka ne, bai iya mata musu. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, akwai ire-iren waɗannan masu yawa. Mace ce aka ce ta je ta samo gawayi wannan domin a yi tawada da shi, taddawa wadda ake rubutu da ita. Sai dai gawayin za ta samo shi ne a gidan da aka yi gobara, domin a san cewa taddawar ba ta aiki alkhairi bace, taddawa ce ta aiki na bala'i. Duka dai garin a janyo hankalin namiji a mayar da shi zuwa ga wata mace. Saboda me? Saboda yana da dukiya, ana so a zo a ci dukiyar. Ƙoƙarin samun jin daɗin duniya ya runtsa idanun da yawa daga cikin mutane, musamman mataye waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa an leƙa da shi wuta, ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. To irin waɗannan matayen ga sunan dubu kan dubu, neman samun miji mai dukiya, kokowa da competition na samun miji mai mulki ya ɗauki hankalinsu, har sai kwatsam kin waye gari kin ji ki a cikin kabarinki. Ko da kika lalabawa haka, ki ji ba fa a cikin ɗaki ne kike kwance ba, wannan wani guri ne na daban. Ki duba sama haka, ki ga kara ne da itace waɗanda aka gitta. Ki waiwaya wannan gefen, nan take fa ki tabbatar da cewa cikin kabari ne. Daga nan ne kabarin zai matse ki, sai a wazar dama ta haɗe da awazar hagu. Wanda wannan matsar babu shakka ko wanda ya aiki na gari sai ya shata. Hadisi na cikin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i, wani sahabi da ake kira Sa'adu dan Mu'az ya yi wafati, wanda Annabi ya ce ihtazza arshur Rahman limauti Sa'ad, al'arshin Allah mai rahama ya girgiza saboda mutuwar Sa'adu. Aka ɗauki Sa'adu, ba a ji nauyi ga gawar shi ba. Annabi ya ce runduna ce ta mala'iku da ba su taɓa taka ƙasa ba, su ne suka zo suka ɗauki gawar. Da mutane za su janye hannunsu, to da za a ga karaga ɗauke da gawa tana tafiya ba ga wanda ke ɗauke da ita ba. Aka kai cikin kabari aka rufe. Annabi ya ce hankicif wannan na shafar zufa na Sa'adu wanda Allah ya tanadar mishi a cikin aljanna ya fi duniya tsada da abin da ke cikinta. To amma kuma Annabi ya ce ƙasa na can ta matsi Sa'adu. A wata ruwayar sai da awazar dama ta game da ta hagu. Idan mumini ne da ta matsa za ta saki, idan ko ba mumini ba ne idan ta matsa za ta ci gaba da matsewa. Gashi babu mutuwa a lokacin, mutuwa an riga an yi ta, an gama. Za ta matsa ta daɗe, mutum yana hargowa zai ga tashin hankali da fitina a cikin kabari. Can zuwa ajima sai ya ga cewa an buɗe kabarin, yana hango da nesa, yana jin tafiya ana isuwa zuwa gare shi. Ashe mala'iku ne waɗanda suke tambaya a cikin kabari, matambaya ne suke kusanto shi, za su zo su yi mishi tambayoyi daban-daban. Idan kika wayi gari ba Allah kika nufa ba a duniya, idan aka ce man rabbuki, wane ne ubangijinki, wallahi ba za ki iya karɓa ki ce Allahu ba. Abinda za ki ce ubangijinki shine sarƙoƙin zinari da atamfa mai kyau da lesi, su ne ubangijin. A tambaye ki ma dinuki, menene addininki?
Ba za ki iya faɗi ki ce diniyar Islam ba sam. Abin da zai fito ga bakinki, addini na shine kuɗi, duk inda suke in je in nemo su, da kuma bokaye waɗanda nake zuwa domin in nemo abin da Allah bai bani ba daga hannun bokayen. A ce menene sha'anin annabi game da ke? Sai ki ce wallahi ban bi horon shi ba, na saba mishi iya rayuwata. A ce menene iliminki? Ke nemi ilimin addini? Ta ce wallahi ban nemi ilimi ba, ilimi na kan ya ƙare ne, ya za a haɗa ₦1,000 da 5,000 da 100,000 a har haɗa su zama wasu kuɗi. Ilimi na kuma ya ƙare ga surkullun da bokaye ke karantar da ni. Na yanka jariri, na ƙwalƙwala idon yaro, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Haka za ta yi ta ambata ayyukan ɓarnar da ta yi. To fa daga wannan lokacin azaba za ta fara. Abdullahi bin Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce wani lokaci ya biyo gun wata makabarta, sai Allah ya gwada mishi wani abin mamaki. Sai ga mutum ya fito daga cikin kabari a guje yana ci da wuta, yana ya Abdullahi, ruwa ka bani ruwa, ka bani ruwa. Ya ce ban sani ba shin wai ya ma sanni ne sunana Abdullahi, ko ya ce Abdullahi ne saboda dukkanin mutum bawan Allah ne. Ya ce ni ban ma san dalilin kirana ba. Ya ce daga nan sai na ga wani mutum ya fito a cikin kabarin, ƙaƙƙarfa ya biyo shi, ya sami shi maruruwa, ya ɗaure shi, ya ɗauki wani irin sungumi ya daka mishi.